Malam abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatuka gun amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu ne ku fatan alkhairi, barkanmu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Saurara Ƙaru, shirin da muke tattaunawa tare da zaƙulo bayanai akan abin da ya shafi fassarar tafin hannu, fassarar mafarki, bayani akan auratayya, bayani akan burjai da sauransu. Muna tattaunawa tare da shugaban cibiyar TRK Trusted Herbal, wato Malam Mubarak, wato ya kintsa domin fara amsa tambayoyin da kuke turo mana cikin wannan shirin mai albarka. Malam, mune maka barka da shigowa. To alhamdulillahi, kamar ko da yaushe, a yau ma shirin namu zai ɗora ne akan bayani na sana'o'in burjai, wanda a baya mun kawo wasu daga cikin burjai, kuma a yau za mu ɗora. Malam, yau za a yi mana ƙarin haske akan sana'o'in da mai burjin Sumbula ya kamata ya fuskanta domin samun buɗi da ɗaukaka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Qala Allahu ta'ala: wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fasil ayati liqaumin ya'lamun. Wa qala ta'ala: tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. To alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, mun ɗauko layi ne na burjai, amma dai a hargitse muke karatun, ba a jere mu ɗauko burjen ba, mu je ɗauko wancan, mu ɗauko wancan. Masu burjin Sumbula su ne yau za mu tashi a jerin su, maza da mata, yauwa, akan sana'o'insu. Za kuma mu kawo sana'o'in da ba su dace da kowane burji ba, amma sai mun kammala sana'o'in da su dace da burje tukunna. Sannan su masu wannan burje na Sumbula a tsari na date of birth, tunda muna da burje guda uku ne. Akwai burji na suna, akwai burji na date of birth, akwai burji na ruhi, shine na wanda ake haɗawa da sunan mahaifiya. To a tsari na date of birth, su masu burjin Sumbula wanda a haife su a 23 ga watan Augusta zuwa 22 ga watan September. To duk wanda a haife shi a wannan lokacin burjinsa Sumbula ne a tsari na date of birth. A tsari kuma na ruhi na burjin suna, kaga wannan dukkan su lissafawa ake yi, su kuma wannan juyawa suke yi, su kuma wancan lissafa su ake. To alhamdulillahi, wani burjinsa na date of birth, kaddaransa na date of birth shine zai masa tajalli ya yi aiki, wani kuma na ruhi ne zai iya yin aiki akan abin da ake so. To masu burjin Sumbula suna da halaye wato masu kyau da nazari da son aiki sosai, suna da son aiki sosai, mai da hankali wajen abin da suka sa a gaba su ga sun kammala. Suna da son taimako, kuma suna da masu yawan wasu suna da sake a cikinsu. Sannan kuma idan manoma ne, za ka samu Allah ya ba su baiwan noma. Kasuwancin da ya dace da su don samun buɗe da ɗaukaka shine akwai lissafi da bincike, harkokin kuɗi da lissafi da bincike akan harkokin kuɗi, shine accounting. To lalle wannan suna samun ɗaukaka. Da kuma dillanci, suna son oda da tsari a rayuwansu, doka da oda, da kuma gano kurakuran mutane. Yawwa, bincike. Sannan kuma wannan aiki ne da ke buƙatar waɗannan halaye. Lallai su masu wannan burji suna da baiwa sosai, sukan zama ƙwararru a wannan ɓangaren da mun faɗa, saboda idonsu mai gano kurakurai ne, kuma suna da aminci sosai wajen riƙe kuɗi. To sana'a ta biyu shine akwai edita ko kuma gyaran rubutu, gyaran rubuce-rubuce, irin su editor, irin su proofreader. To lallai duka suna da ɗaukaka wajen Muƙami na wajen rubuce-rubuce ko kuma dubawa ko kuma gyaran kurakurai na rubutun mutane. To suna son wato suna son kamala, yawwa. Sannan kuma za su samu gamsuwa wajen mayar da rubutu cikakke. Za su gina matsayin, za su gina abu ya koma na ƙwararru idan an yi kurakurai a kai. Sannan kuma kasuwancin kayayyakin lafiya ko mai ko kuma wato ko kaya na abinci hakan nan, ko kuma mai ba da shawara akan girke-girke, dukka sana'o'insu ne. Sannan kuma suna son lafiya, suna son su ga abin da zai inganta lafiya da kuma tsafta da kuma hanyoyin da suka dace wajen taimakon mutane. Dukka wannan sana'o'insu ne da za su samu ɗaukaka da shi. Sannan kuma za su iya raba iliminsu, ma'ana su dinga ba da ilimi wajen taimakon mutane wajen inganta lafiyansu. Ma'ana dai su masu wannan burji akan so su zama malamai na koyarwa da kuma malaman lafiya. Yawwa, lalle wannan akwai ɗaukaka a ciki. Sannan kuma mutane masu tsara ayyuka ko kuma abin da ya danganci a tsara ayyuka shine ake kiransa professional organizer. Yawwa, sannan kuma suna son tsari da kuma inganci da son jin daɗin mayar da wato a ce gashi ana samar da wani hargitsi, hargitsin na ya dawo an samar da zaman lafiya a cikin wannan hargitsi. Dukka wannan abubuwa ne da za a iya mai da shi sana'a. Yawwa, amma yana da buƙatan karatu. Yawwa, yana da buƙatan karatu. Sannan za su iya sana'a abin da ya danganci turarurruka, magunguna, dillanci, sai da abin hawa, duka da irin su bulo, siminti, tubali, dukka sana'o'insu ne. Sannan kuma a wa'innan sana'o'in da muka faɗa, mazansu da matansu na Sumbula za su iya yinsa, da sana'an kayan ruwa ma duka za su iya yi, da sana'an noma da kiwo. Sannan kuma akan so su zama manazarta na ɓangaren bayani, su ne ake kiransa da data analysis. Yawwa, akan zo su zama wannan ɓangaren, insha Allahu. To wannan shine takaitaccen sana'o'in da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka. Ko da da babban jari ko ƙaramin jari za su iya yin sana'a. In mace ce, 'yan mata ne, za su iya yin sana'an kayan ciye-ciye tun daga kan su awara, ƙosai, su kunu, lemu da duk abin da ya danganci za a sa ƙaramin jari a yi na kayan ruwa da kayan abinci, insha Allahu, da haɗa turarurrukan gyaran jiki, turarurrukan sawa, magunguna, dukka za su iya yi. Kuma insha Allahu da haka muke sanar da masu burjin Sumbula, yana da kyau su zobe na burjinsu don samun buɗe da ɗaukaka da kuma cimma buri. Saboda shi zobe na burji, in mutum na sanye da shi, ko da alfarma yake zuwa nema wani wurare, zai dinga samu cikin sauƙi. Yana da matuƙar muhimmanci. Duk yanda za a je a nemi wani abu a rasa, kai cikin ikon Allah sai ka kana nasara a kai. Yawwa, sannan akwai na kadimi wanda yana dai da kyau, da kuma sabulun wankin taurari yana da kyau dai su dinga amfani da shi don samun a ƙarin haske, insha Allahu.
Alhamdulillah malam, muna godiya da wannan bayanai da aka yi mana dangane da sana'o'in mai wannan burji na Sumbula. Akwai tambaya ta auratayya da muke da ita, wanda mai tambayar sunansa Malam Salisu, yake tambaya malam, da Allah malam, menene bayani akan auren mai suna Abdullahi da Maryam?
To, shi Abdullahi wanda mahaifiyansa take Maryam, a burji ko aure?
Aure ne.
To, shi auren Abdullahi da Maryam, wato auren Abdullahi da Maryam aure ne wanda yake mai albarka, kuma ana samun buɗe a ciki, musamman a ce shi Abdullahi malami ne. To Allah da zai samu buɗe da ɗaukaka da arziki a cikin wannan aure fiye da inda yake tunani, insha Allah. Shi auren namba 7 ne, kuma a bakwan ma mai kyau ne. Sannan Abdullahi zai iya auren a Fadima ɓangaren shahara Ɓangaren kuma malinta, odan kaya, shi ma shahara ɗin in yana harka ta sadarwa, duk Maryam za ta masa insha Allahu.
Tambayar mu ta gaba shine, malam, masu fassarar mafarki suke cewa menene fassarar ɓaure?
To.
Ɓaure a cikin mafarki.
A shi mafarkin ɓaure, duk wanda ya mafarki da ɓaure, bishiyan ɓaure, to lallai yana nufin zai ɗan riske wata nadama.
Subhanallah.
Wani abu zai riske shi na nadama, saboda Annabi Adamu, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da ya fito daga aljanna, a bishiyan ɓaure ya zauna. Tushen bishiyan ɓaure ya huta a wannan. Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Malam, masu tambaya ta gaba kuma akan fassarar tafin hannu ne kamar yadda malam yake gani.
To, shi mai wannan hannu lallai yana fuskantan wato lalacewan harkoki. Duk abin da aka samu yana lalacewa. Amma insha Allahu komai zai iya daidaita, kuma shekarar nan za a samu kuɗi ta hanyar da ba a taɓa tsammanin za a same su. Insha Allah arziki zai zo da yalwa da sukuni da saƙonni na farin ciki da huɗɗoɗi wanda yake za a samu manya-manyan kuɗaɗe. Kawai dai abin da ake da buƙata ya dage da addu'a. Zai samu alkhairi, kuma zai samu alkhairi sosai ta hanyar abokan huɗɗoɗi da 'yan uwa. Wanda baya zaton za su masa rana a rayuwa za su masa insha Allah wannan shekara. Insha Allah.
To wannan a taƙaice kenan. Mai son ya ji kuma cikakken nasa fassarar tafin hannu zai iya biyo mu akan wayannan lambobin waya ko kuma ya riske mu ta kan kira kai tsaye a wayannan lambobin waya da kuke iya gani. Kazalika akwai masu son fassara musu mafarkinsu, duka za su iya bibiyan mu domin su samu fassara mafarkinsu. Malam, za mu shiga fanni na ba da gudunmawa, wato na fa'ida kamar yadda aka saba. Masu son su amfana da wannan fa'ida za ku ba da sadaka, wato shine ƙa'idar shi wannan aiki namu na ba da fa'ida. Za ku ba da abin da ya sawwaƙa na sadaka, ba ma yankewa, daga ₦1 zuwa abin da Allah ya yassare muku akan waɗannan lambobi da kuke gani, dukansu Opay ne, sai ƙasashe maƙotan Najeriya irin su Nijar, kamar da Chadi. Za ku iya turo mana ta kan asusunmu na Mynita, shi ne wannan. To sai ku ce sifili ɗin farko, za ku ce 80381 3881 060, sai kuma 85, wato 8038816 085. Wannan ita ce lambar mu na Mynita. Sai ku turo da sadaka, insha Allahu za ku samu fa'ida yadda ya kamata. Malam, bismillah.
To, a fa'idan da za mu ba da yau shine ayan wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Insha Allahu shi za a yi aiki da shi ƙafa 114. In dai mutum na yawan karanta wannan, ya ɗauki kamar wata ɗaya ko sati ɗaya ko kwana 11 ko kwana 9, in Allah da zai ga harkoki sun buɗe, alkhairai zai zo fiye da inda yake tunani. Insha Allah.
Insha Allah, ga wanda suke so su amfana, akwai magunguna sadidan da wannan cibiya take fitarwa. Muna da magani na abin da ya shafi ciwo na basir, wanda basir yake damu ko ta larura a cikin cikinsa, ya yi ƙoƙari ya tuntuɓe mu. A wannan karan mun zo muku da wani magani na musamman. Ba sha ake ba, ba shafawa ake ba, za ku gani da ikon Allah. Wanda basir ko ta larura a ciki take damun sa ya tuntuɓe mu. Kazalika akwai turarurruka da wannan cibiya take yi. Wannan turarurruka na jalabi ne, kana shafa shi in Allah ya yarda za ka ga yadda al'amura za su fito maka. Haka zalika akwai zobuna na taurarinku da na burjinku da kuma na hadimi wanda za ka dinga gani yana zuwan maka da abokanan hulɗa ta yadda baka taɓa tsammani ba. Duka wannan cibiya tamu za ku same su da izinin Ubangiji. Duka duka nan za mu ja labulen shirin, sai mun tara da mu a cikin shiri na gaba idan mai kowa mai komai ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
TRK cibiyar taimakawa halitta.